Nasara ba. Saboda ka lamba ɗayanka addininka, lamba ɗayanka addininka. Kar ka yadda kasuwa ta zama lamba ɗaya, addini shine lamba ɗaya. Kar ka zama ofis ɗinka shine lamba ɗayanka. Kar ka zama ‘'ya'yanka su ne lamba ɗayanka. Wallahi kar ka zama numfashinka shine lamba ɗayanka. Za mu zo ka ji akwai wadda suka ba da numfashin saboda addinin, saboda sun san addinin ya fi musu numfashi. Akwai wadda suka ba da numfashin a fansar addinin. Me yasa? Saboda sun san addinin ya fi numfashi. Ba abu mafi tsada da ke hannun irin addini. Wannan ni'ima da Allah ya mana na addini, saboda karamci na Allah sai ya ce kuma ku tashi ku yi aiki wa addinin. Wallahi in ba alfarma ba, ba ka da matsayin da Allah zai barka kama addinin sa hidima. Wallahi ma sai in ba alfarmar Allah ba, in ba alfarma ba, wallahi ka kasa ka shiga shedul ɗin Allah. A ce wai kana hidimar addini, wallahi baka isa ba, kimar ka bata kai ba. Wallahi ko a duniya wani mai darajar duniya, wallahi baka kai ka shiga hidimar sabgarsa ba, balle Allah. Idan ka ga mutum, nakan gaya ma 'yan uwa a koyaushe, in na ga mutum a cikin hidimar addini, wallahi nakan ji daɗi mai farin ciki. Don wallahi duk wanda ka gan shi ana damawa da shi a hidimar addini, to akwai sauran alaƙarsa da Allah da bata yanke ba. A ce maka kana daga cikin 'yan kwamiti da za a zauna a kula da masallaci, wallahi sai in alfarma Allah ya maka, sai in alfarma Allah ya maka. Hidimarsa ne addinin, ya ce addininsa. Idza jaa nasrullahi wal fath.
جاء نصر الله والفتح